Kwanan nan aka kaddamar da littafin da mai girma tsohon shugaban ƙasa General Ibrahim Badamasi Babangida ya rubuta shi da kansa. Muna taya ka godiya ga Allah da ya baka wannan tsawon ran har ka rubuta littafi a kanka kai da kanka, ba ma rubuta maka akai ba. Dama masu hikimar zance sukan cewa a rayuwarka ta duniya ka tabbatar ka yi abin da in ma dai za ka rubuta littafi ko kuma a rubuta littafi a kanka. Dan barin littafi wani lokaci har ya fi barin 'ya'ya fa, mutane suke ta rububin sai sun bar 'ya'ya. To wallahi littafi har ya fi 'ya'ya. Ah, mu duba mana mutanen da suka rubuta littattafai tun daga kan musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Mu duba su Bukhari da ake magana, su mutanen da suka rubuta littattafai ga su nan da yawa na addini. Har yanzu ana karanta littattafansu, ana ambaton sunansu, ana yi musu addu'a. Ko a bokon ma tunanin su ko da waɗanda ma ba su rasu ba, su Wole Soyinka, wa san 'ya'yan Wole Soyinka? Amma an san littattafan shi. Wa san Cyprian Ekwensi ko 'ya'yansa kai? Wa san 'ya'yansa? Amma littattafansa fa suna nan. Don haka ba ƙaramar wato baiwa ce ba Allah yake baiwa mutum idan har ya iya rubuta littafi. Kuma ƙaddamarwa ma ita kanta abar a gode Allah ce, domin a ƙasar nan ba a taɓa ƙaddamar da littafin da ya tara jama'a irin wannan littafin naka ba, ranka ya daɗe, da kuma irin kuɗin da aka tara. An ce an tara daga tsakanin abin da aka ba da abin da aka yi alkawari wajen biliyan 16. Ba abin da wannan ya nuna shine illa irin tasirin da kai a rayuwar al'umma, a rayuwar mutane, rayuwarka ta aiki. Kuma ni amma abin da ya fi damu na, ranka ya daɗe, shine da aka ce labirare za a yi, na ce labirare kuma a wannan ƙarnin? Domin wa ke shiga labirare? In ranka ya daɗe, da za ka sa mutane su riƙa zuwa labiraren garin Minna, birnin Minna, nan da kwana 3, su riƙa kawo maka rahoto akan mutanen da suke zuwa labiraren, za ka ga babu. Za su yi mamaki ma yadda littattafan labiraren ko babu su, ko sun tsufa, ko wurin ma ba a kula da shi. Ko da labiraren Abuja, ban san ko da labiraren Abuja ba, amma ko da labiraren Abuja ka tura ka gani mutane nawa ne ke zuwa karatu, yaya ma yanayin labiraren yake. To yayin labirare ya wuce, ranka ya daɗe. Wannan littafin naka ma ana ƙaddamar da shi, duk aka watsa shi, kowa yanzu a wayarsa yake karantawa. Ba wanda zai je labirare. Kai, ba ma labirare ba, littafin ma yanzu an daina saya, tun daga su nan duk wani littafin duniya gashi nan, sai dai ka sayi e-copy ma, amma ba wai zahirin littafin ake saya ba yanzu. Dama ko ka sayi littafin ne ta e-copy, ko kuma a karanta littafin, a riƙa sai da wannan muryar karatun, a riƙa sai da wato karatun littafin. Zama mutum yana kan gadonsa, yana kan kujerarsa, zaune a falo, yana tuka motarsa, ya kunna yana ji, amma ba wai ya zauna yana buɗe littafi yana karanta ba. Dan kai ba wanda yake da wannan littafin lokacin yanzu, balantana ya riƙa zuwa labirare. Ita wannan kalmar labirare, waɗanda za a haifa yanzu nan da shekara 30, da za a ce musu me labirare, da za a ce musu labirare, kalmar labirare, za su ce me kuma labirare? Saboda ba nan da shekara 30 labirare ya gama tashi daga aiki, ya ɓata. Ai ka gina labirare yanzu kamar ka ce ne bari ka kafa masana'antar ƙera tafireta. Ai yayin tafireta ya wuce tun daga kwamfuta na. To haka yayin labirare ya wuce, ranka ya daɗe. Ko hatta jami'o'i da suke ƙafafa da suna da e-library, nan da shekara 5 ina tabbatar maka ba wata jami'a da za ta tsaya tana ɓata lokacinta wajen yin e-library, saboda e-library kowa yana wayarsa yana dubawa akan gadonsa ko akan kujerarsa ko ana tuƙa shi a mota. Amma tunda Allah ya maka wannan wato babbar ni'ima, ni a shawarata ka saka wannan kuɗi a sadakatar jariya, neman sadakatar jariya. Musulmi ne kai, ranka ya daɗe, ka kafa waƙafi da wannan kuɗin. Waƙafi shine a kafa abin da za a zuba jari, daga jarin nan ribar da aka samu kuma a riƙa gudanar da ayyukan alkhairi wanda har duniya ta naɗe. Jarin, wato ainihin jarin yana ƙaruwa, wato uwar kuɗin na ƙaruwa, sannan kuma ribar ita kuma ana ɗaukar wani abu daga cikinta, wani abu daga cikinta kuma ana ƙara mayarwa cikin ainihin uwar kuɗin.
Kenan uwar kuɗi na ƙaruwa, sannan kuma ana samun mai ribar da ake gudanar da ayyukan sadakatar jariya. Shine waƙafi, ranka ya daɗe. In ka kafa wannan waƙafin, to fa kana lahira sai dai kullum kai ta jin burum burum burum, wato alert kenan na irin ladan da kake samu na ayyukan da ake yi da wannan waƙafi na abin da ya shafi sadakatar jariya. Ni na ga, ranka ya daɗe, ba abin da ya damu ɗan arewa yanzu, domin ɗan arewa fi kowa koma baya a duniya a harkar ilimi. Ba abin da ya fi damun mu kamar harkar ilimi. Idan da za ka daure kuɗin nan gaba ɗaya ka caukan ka sa su a ɓangarori daban-daban na inganta ilimi a arewa, zai fi maka akan a ce labirare aka gina. A bidiyo na gaba zan kawo shawarwari iya yadda zan iya akan hanyoyin ilimin da za a inganta da ita wannan sadakatar jariya ko kuma da shi wannan waƙafi. Amma masu sauraro, kan na tafi, wannan rubutu da ke saman kafaɗata da yake fitowa ja ya koma fari, yana ta zirgilli, yana ta tsalle, kawai so yake kaɗan danna shi. Kana danna shi kenan ya daina fitowa. Abinda wannan ke nufi shine kayi subscribing, da sanda sabon bidiyo ya fito zaka gani an turo maka. Wassalamu alaikum.